Caka mata wuƙan na yi.
A ina kika caka mata?
Dama a ciki zan caka mata, sai ta tare he ne mata haka don ta matsa na saka mata a cikin, to da ta ƙara wuya sai na sa mata a ciki.
Fatima kenan, mai kimanin shekaru 35 a duniya, bayan ta shiga hannun jami'an 'yan sanda a Kano sakamakon zargin da ake yi mata na cakawa wata yarinya wuƙa a ciki bayan an samu yanka a wuyanta. Rundunar 'yan sanda a Kano su ne suka samu bayani akan wata yarinya da aka cika wuƙa a cikinta tun a ranar Lahadin da ta gabata. Bayan samun yarinyar, sun yi gargawar kaita asibiti domin ceto rayuwarta. Tun da farko an yi zargin cewar matar ta yi hakan ne da nufin kuntatawa mahaifin yarinyar, wadda take zargin shi ke zuga mijinta domin ganin ya ƙara aure bayan shafe shekaru 20 tare da mijinta.
Akan dai ko yayi aure dai suke zuzzuga haka kawai.
Ya rabu da ke ne?
Bai rabu da ni ba.
Ƙari ake zai yi?
Eh.
Me yasa kika yi tunanin ɗaukan ita yarinyan? Ai yana da mata. Shi mijinki, me yasa kika ɗau hucinki kika faɗa akan yarinyar?
Haka ne, to sai dai a yi min haƙuri.
A'a, me tunaninki da kika ɗau yarinyar?
Kawai dai ne mata haka ne kawai.
Da kika ɗauko yarinya, me kika yi mata?
Caka mata wuƙan na yi.
A ina kika caka mata?
Dama a ciki zan caka mata, sai ta tare he ne mata haka don ta matsa na saka mata a cikin, to da ta ƙara wuya sai na sa mata a ciki.
Shi ma mijin matar mai suna Aminu Yusuf ya tabbatar da matar na da larura mai kama da taɓin hankali, wanda ya ce larurar ta same ta ne shekaru 2 da suka gabata.
Dai a shekara 2n nan na ƙarshe a su ne take yawan zargin mutane da faɗa haka kurin zanga tana yawan faɗa. In ga wani lokacin tana faɗa ta haɗa gumi, tana cewa wai wane ne ya ce mata kaza, ko ta ga wani abu a mafarki haka sai ta ce wai gaske ne wannan abu.
Ka ɗau mataki akai da ka same ta da wannan matsala?
Eh, na farko dai zan iya cewar na ɗau wasu 'yan matakai, daga baya kuma na je na kai ta asibitin Dawanau.
Yayin ganawa da mahaifin yarinyar mai kimanin shekaru 8, ya ce yana roƙon mahukunta da su tabbata sun bi wa 'yarsa haƙƙinta.
Ana zarge-zarge tana cewa muna zuga mijinta ya ƙara aure. To mu kuma mun san ba faɗa muke ba, to kaga babu abin da za mu wannan akai. Ina so a biwa 'yata haƙƙinta.
Duk da cewar mijin matar da ta aikata hakan abokinsa ne, daga ɓangaren jami'an 'yan sanda a Kano sun ce za su ci gaba da zurfafa bincike domin gano gaskiyar lamari tare da tabbatar da cewar sun gurfanar da matar a gaban kotu domin girbar abin da ta shuka, kamar yadda kakakin 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar.
Tun daga unguwarsa ta ɗauki yarinyar, tun daga ƙaramar hukumar Gwale har ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma ta je inda ba kowa wani kango da yunƙurin yin haka, kuma da ta aikata wannan ɗin wai sai bata dawo gida ba sai ta gudu. Kuma a baya bata taɓa yin irin wannan ba, kai ta ce ma bata taɓa ɗaukar sanda ko bulala ma ta daki wani ba. To amma da zarar an kammala bincike, kamar yadda na faɗa, za a gurfanar da ita a gaban kotu domin a mata.
Za ku
Ya ci gaba da cewa a halin da ake ciki matar na sashen binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sandan jihar, kuma za su ci gaba da bincike a kanta har zuwa lokacin da za su gurfanar da ita a kotu. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.